Wa sallallahu ala nabiyil karim. Mai martaba Alhaji Muhammadu Makwashe Isa MFR, a daidai wannan lokaci, a wannan rana, kana karɓar bakuncin tawaga ta musamman, ko kuma in ce kwamiti na musamman, kwamiti mai daraja, kwamitin da tunda ake yin kwamiti babu wani kwamiti da ya kai shi. Dama girman bawa girman mai shi. Wannan kwamiti kwamiti ne na musabakar Alkur'ani mai tsarki, wanda su mai daraja gwamna Dr. Dauda Lawal ya ɗora ma nauyin kula da shi tun lokacin da aka shigo cikin gwamnati. Shi wannan kwamiti, mai martaba Injiniya Ahmad Garba Yandi, kwamishinan ma'aikatar ƙananan hukumomi ta jihar Zamfara, shi ke jagoranta shi da masarautu. Allah ya taimake ka. A shi ne ya zo da kansa tare da mataimakinsa Sheikh Yusuf Abdullahi Mafara, da kuma mai ba gwamna shawara ta musamman game da lamuran addini, Sheikh Bello Isa Almufti, wanda ake tare da shi. Mai martaba, ga sunan sama inda suke a saman kujera. Akwai to kowa ya faɗi kai ne, mai martaba, don a sani an ga juna. To, da wannan, da umarnin mai martaba, zan ba da dama da izininsa cewar kowa ya gabatar da kansa, don mai martaba yana son ya ga kowa, ya gane huskarsa, ko da an haɗu akwai rayuwa mai tsawo gaba insha Allahu. A zan fara da sakataren hukumar zakka da waƙafi.
Sunana Alhassan Abubakar Gumi, ɗaya daga cikin 'yan kwamitin musabaka na jiha.
Allah taimake ka. Sunana Muhammad Awal Khamis Gusau, member cikin wannan kwamiti mai albarka.
Sunana Sadiq Siddiq Zawiya, memba a cikin wannan kwamiti kuma alƙalin musabaka.
Assalamu alaikum. Sunana Salisu Muhammad Bungudu. Salisu Muhammad Bungudu. A mataimakin sakatare na wannan kwamiti.
Assalamu alaikum. Sunana Saminu Talha PhD Gusau, memba a wannan kwamiti.
Allah taimake ka mai martaba. Sunana Abdulaziz Khalid Zawiya Gusau.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Aminu Ibrahim, coordinator kuma memba na wannan kwamiti. Maradun.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Umar Bello Jabaka, sakataren wannan kwamiti.
Assalamu alaikum, Allah ya taimake mai martaba. Sunana Suraja Sabitu Gusau, memba a wannan kwamiti.
Assalamu alaikum. Mai martaba, sunana Muhammad Sufyan Isa Gusau, Zamfara State Radio.
Aka yi malakabi da mai billan tajwidi domin ya buɗe da addu'a.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah, muna roƙonka dan zatinka da ƙudurarka da rahamarka, ya Allah, ka samu wannan taro namu albarka, wannan haɗuwa ta mu Allah kai mata albarka. Idan muka zo wannan wuri lafiya, Allah ka mai da mu gidajen mu lafiya. Wannan fada mai albarka, Allah ya ƙara daga darajarta, Allah ya ƙara daga darajar mai martaba, ya ƙare shi da lafiya. Shugaban kwamitin wannan kwamiti namu, Allah ya ƙara daga darajar shi, ƙara lafiya, da mataimakin shi da mataimakan gabaki ɗaya da sauran membobi na kwamiti. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Wanda wannan bawan Allah, kwamishinan ƙananan hukumomi da lamuran masarautu ta jihar Zamfara ke jagoranta, ya zo a wannan wuri tun lokacin da Allah ya sa mai daraja gwamna Honorable Ahmad Garba Yandi, Allah ya taimake ka. A tun lokacin da wannan gwamnati ta zo ta zaƙulo waɗannan zakakuran al'umma wanda suke jama'a sun daɗe shekaru suna hidima Alƙur'ani, sai mai daraja gwamna ya ga cancantar shi cewa ya sa shi shugaban kwamitin kula da musabakar Alƙur'ani na jihar Zamfara. Kuma tun lokacin duk wanda ya aiki da wannan bawan Allah ya ji daɗi. Mu ma mai martaba muna shaida maka, mun shiga kwamitin nan ana zagaya da mu, bai mu da yanwa ba, mu sha waya ba gaskiya da abin cewa ne.
A wannan gaskiya ce, mai martaba, saboda mu daga aikin jarida muna ganin jiya mu ga yau. To amma alhamdulillah, yadda ya ɗoka shi yasa ga yanan tun daga sakatarorin shi, mambobin shi suke riƙe da shi tsakani da Allah, babu mai lati ba kuma mai shirin ya ga cewa an samu matsala. Kowa ya tsaya kai da fata ganin cewa a yi nasara. Mai martaba, da izininka zan gabatar da wannan bawan Allah domin shaida maka makasudi da kuma dalilin ziyarar da aka kawo a wannan fada taka. Kasancewar ni a sani na ban taɓa sanin wani kwamiti na musabaka ya zo wata fada ba domin girmama masarauta da kuma gaya mata dalilin aikin da aka sa shi da kuma neman albarka da tabarruki. Irin wannan in ya zo neman wata buƙata, mai martaba, ba a hana mashi. Allah ya taimaki mai martaba. Ba a taɓa ba. Na'am. To martaba, an zo da jawabi, insha Allah wanda za mu samu albarkarka. To Honorable Ahmad Garba Yandi, domin gabatar da jawabi.
Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai martaba Emir of Shinkafi, masu girma membobin kwamiti na gudanar da musabuka ta jihar Zamfara, members na council ɗin masarautar Shinkafi, 'yan jarida, assalamu alaikum. Mai martaba, kamar yadda muka saba, idan akwai program na gwamnati muna zagayawa zuwa ga emiyoyi matsayinku na uwayenmu, mu nemi shawararku, mu yi maku mubaya'a, mu girmama ku, mu haɗa maku manuhohin gwamnati game da shirarruwa. Ina jin wannan kilan shi zuwa na uku a wannan masarauta kan shirarukan gwamnati. A musabuka ta jiha ba ta yiwuwa sai da goyon bayanku da haɗin kanku. Matsayinka na emir na Shinkafi, kai ne shugaban musabuka ta Shinkafi Local Government. A bisa ga haka muka ga ya dace mu kewaya a kowace masarauta domin mu yi ma masarauta bayani na daidai a 'yan kwamitin da ka ga yau an gabatar da su gare ka domin mu gabatar da suwa. Domin wannan kwamiti, mai daraja gwamna, kusan wata 10 da suka wuce a ya naɗa mu. Muna ta ƙudurin mu samu mu zo mu kewaya wurinku mu nemi tubaraki da albarka da goyon baya da haɗin kai. Allah dai bai nuha ba sai yau. To yau ga mu a ka. A babban makasudin abin da ya kawo mu, matsayinka na shugaban musabuka na Shinkafi Local Government, ya kamata mu zo mu gaya maka cikin watannin 10 irin nasarorin da muka samu a wannan tafiya, sannan kuma mu yi maka bayanin shirye-shiryen da muke yi domin tunkarar a musabuka ta gaba wadda za ta zo da nan zuwa ta ƙasa, wadda za ta zo daga nan zuwa ƙarshen shekara, sannan da shirye-shirye da muka ayyana domin samun wannan nasara. Sannan kuma mu ƙara gaya maka cewa irin gudunmawar da gwamnatin jihar Zamfara ke ba wannan kwamiti mai albarka. Gwamnati tana ba mu goyon baya 100% ga sadda duk muka je wurinta kan matsalar musabuka. Ba mu taɓa zuwa da ƙoƙon mu ba mu samu ba. So muna godiya ga gwamna da ganin girman wannan kwamiti, da ganin girman aikin da aka yi, san aikin Allah ne, ba ya wasa da shi. A bisa ga haka muna godiya ƙwarai. A wannan shi ɗan takaitaccen bayani bisa ga makasudin zuwanmu. A cikakken bayani za ka ji ga bakin Malam Bello Isa Almufti, mai ba gwamna shawara kan harkokin da suka shahi lamuran addini. Mu nema mai martaba fata cewa Allah shi ƙara riƙa maka ƙoƙarin da aka yi muna ga hulɗoɗin siyasa da hulɗoɗi gaba ɗaya na tahiyar da mulki da goyon bayan da aka ba gwamnati. Muna godiya, mai martaba. Allah ya ja zamanin mai martaba. Wassalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatu. Jawabin mai girma shugaban kwamiti kenan, Injiniya Ahmad Garba Yandi. Mai martaba, kaji makasudi Sai dai cikon bayani kamar yadda ya faɗa, muna tare da mai ba gwamna shawara ta musamman dangane da lamuran addini, Sheikh Bello Isa Almufti, wanda kuma zai gabatar da jawabi. Mai martaba.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه المتمسكين بالدين، أما بعد. Mai martaba Sarkin Shinkafi, shugaba mai girma kwamishinan ƙananan hukumomi da lamuran sarautu, da kuma mataimakinsa Malam Yusuf Abdullahi Mafara, da sauran 'yan kwamiti masu girma, 'yan wannan masarauta mai albarka, salamullahi alaikum wa rahmatuhu wa barakatu. Mai martaba, babu shakka muna cike da farin ciki na saduwanmu da kai a wannan rana, a wannan lokaci mai tarin albarka. Wannan masarauta taka tana daga cikin masarautu da wannan kwamiti yake alfahari da su, domin ba a taɓa yin musabaƙa ba face wannan masarauta ta samu nasara. Masara a mataki na jiha da kuma nasara a mataki na ƙasa. Kai balma wannan masarauta ta wakilci Najeriya kuma ta samu nasara. Wannan masarauta muna alfahari da ita domin tana daga cikin masarautu masu fitar da 'yan takara masu hazaƙa. Muna roƙon Allah Ta'ala ya ƙara ɗaukaka wannan masarauta. Mai martaba, wannan ziyara ce ta girmamawa tare da ƙarfafawa na irin gudunmuwa da tsayawa da kuke yi wajen ganin cewa harka Alƙur'ani ta ci gaba kuma ta ɗore, an samu cikakken nasara, kuma jihar Zamfara ta samu cikakken nasara. Muna godiya ga Allah da ya zama cewa wannan masarauta a tsaye take tun ba yanzu ba, ganin cewa 'yan takararta sun yi nasara. Na sani cewa mai girma Emiya yana daga cikin emiyoyi masu mutaba'a 'yan takara, wasu lokuta ma yakan shiga da kai ne ya ba da umarni. To wannan bai rasa nasaba da jajircewar da yake shi yasa wannan masarauta take samun nasara. Muna roƙon Allah Ta'ala ya ƙarfafa mai martaba kan wannan aiki da yake yi. Mai martaba, wannan kwamiti namu, Allah Ta'ala ya muna muwafaƙa tun sadda aka yi mu muka fara aiki, mun samu nasarori masu yawa. Musabaƙar da ta gabata a jihar Yobe, mun samu mataki huɗu da suka yi nasara a mataki na ƙasa wanda suka wakilci jihar Zamfara. Bayan wannan mun samu nasara gagaruma inda 'yan takararmu suka wakilci ƙasa Najeriya a wajen musabaƙar ƙasa da ƙasa da ake yi a ƙasar Saudiya, wanda wannan masarauta tana daga cikin masarautu da suka ba da ɗan takara da ya wakilci ƙasar Najeriya mai suna Muttaka Ishaq daga ƙaramar hukumar Shinkafi a wannan masarauta. Bayan wannan, mai martaba, mun ƙara samun nasara ta wata dama ta wata musabaka da ƙasar Morocco ta shirya, wanda kuma muka samu ɗan asalin jihar Zamfara ya zo na ɗaya a wani rukuni, wanda a yanzu haka zai wakilci ƙasar Najeriya a ƙasar Morocco wajen gasar karatun Alƙur'ani. Mai martaba, duk waɗannan nasarori ba su rasa nasaba da irin gudunmuwar da kuke bawa harkar musabaka a mataki na ƙananan hukumomi da masarautu. Muna roƙon Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma kamar yadda mai martaba ya sani, duk sadda aka yi kwamiti yakan yi nazari da kuma duba da abin da zai kawo maslaha da ci gaba ga harkar ainihin musabaka, a tsara dokoki, wanda wannan kwamiti akwai dokoki da yawa da ya hanga cewa za a tsara, Waɗanda za su ƙara inganta harkar musabaka tare da samun haɗin kai da kuma nasarori, musamman irin masarautar Shinkafi da ya zama cewa tana samun nasara a koda yaushe. Allah ya muna muwafaka, Allah ya saka mu mai martaba da alkhairi da ya ba mu dama muka haɗu da shi, kuma Allah ya ɗaukaka wannan masarauta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatu. A jawabin mai ba gwamna shawara akan lamuran addini, Sheikh Bello Isa Almufti kenan, mai martaba ka saurara. A kamin gabatar da abun magana ga mai martaba, zai amfani da wannan dama in gayyato Dr. Awal Khamis domin ya karanta muna aya ɗaya ko biyu daga cikin Alkur'ani mai tsarki. Da
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
Domin mayar da jawabi, mai martaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Godiya ta tabbata ga Ubangijinmu wanda ya raya mu kuma raya ta addinin Musulunci. Muna mashi godiya. Allah shi ƙara ba mu lafiya da zama lafiya da gama lafiya. Wagga ƙasa tamu, muna ƙara godiya ga Ubangiji ya ƙara ba mu zama lafiya. Mai girma kwamishinan ƙananan hukumomi kuma chairman na musabaka na jihar Zamfara, da kai da 'yan tawagarka, da muna muku godiya saboda samun dama ku zo ku zagaya ku ƙara mana cikakken bayani akan sabon tsari da mai daraja gwamna ya yi akan musabaka. Wannan tsari ba a taɓa yi ne ba sai zakuwa shi mai daraja gwamna Alhaji Dauda Lawal Dare akan taimaka ma addinin Musulunci. Saboda wannan kwamiti da aka naɗa, to shi ne na farko, kuma sun ka jajirce da cewa za su zagaya kowace ƙaramar hukuma domin su ba da cikakken bayani akan shirye-shiryen da wannan musabaka za a yi ta bana da ta koyaushe nan gaba. Saboda haka, mai daraja gwamna, muna mashi godiya akan gabatar da ku da wannan aiki mai muhimmanci kuma mai nauyi, domin da harka aka ce ta Alƙur'ani mai girma, to duk wanda dai musulmi zai ɗauke shi da girma, ba mu ɗaya ba ku ɗaya ba, da sauran duk jama'a ƙaramar hukuma sun ba da goyon baya akan wannan kwamiti mai albarka. Saboda haka muna godiya ga mun ka samu damar zakkuwa ku zagaya ku yi mana bayani. Mun gode, Allah saka muku da alheri. Insha Allahu rabbi za mu kuma sannan muna godiya bisa ga bayani da kuka mana cikakke na game da nasarar da ita ƙaramar hukuma tamu in an ka tafi wurin musaƙaba suna cin nasara har zuwa ƙasashen waje. Alhamdulillah, wanga dai abubuwa ne wanda Ubangiji ya tsara tare da manufa ta ƙwarai game da ita gwamnati kanta da ita ƙaramar hukuma da masarauta. Don haka mai daraja gwamna, muna mashi godiya. Kwamishina na ƙananan hukumomi da masarautu kuma shugaban musabaka na jihar Zamfara, Ka isa mana da saƙo ga gwamna, muna masa godiya akan wannan sabon tsari da ya yi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na gode.
Yanzu kuma limamin Malam Mahmud Muhammad sai ya rufe muna da addu'a.
على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد ورحم محمد وعلى آل محمد كما صليت وبارك ورحم على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، لا إله إلا أنت. يا حي يا قيوم، لا إله إلا أنت. أسألك الله أحد صمد الذي لم يلد ولم يكن له كفوا أحد. أسألك الله أحد صمد الذي لم يلد ولم يكن له كفوا أحد. أسألك الله أحد صمد الذي لم يلد ولم يكن له كفوا أحد. Ya Allah, dan zatinka da ikon ka dan ranka jin kanka, Allah ka ba mu lafiya, zama lafiya da gama lafiya. Ya Allah, dukan kurakuran mu kai mana gafara, ka yahe mana. Ya Allah, muna godiya ga wani kwamiti da ya taho tun da jihar domin ziyarci ga masarauta mai albarka. Muna godiya, muna godiya. Barkun ku har ziyara ga lafiya, Allah sa ku kare lafiya. Abinda kuka tsoro ga farkon ziyara ga har ƙarshen ta, Allah kan muku da shi. Abinda alherai da abinda a cikin ta na aminci, Allah tabbatar da shi. Wagga ɗawainiya da kun ka ɗauka ta ra Alƙur'ani mai girma, Allah ƙarfafa ku, Allah ƙarfafa ku, Allah ƙarfafa ku, Allah ka sa zan shi a zan tsira gare mu. Allah, saboda girman Ƙur'anin ga da an girmama Zamfara ga da kuma kwamiti an ka sa mai albarka, muna tawassuli da shi, Allah ka kawo mana ƙarshen daga matsin da muke ciki. Allah, dan girman Ƙur'anin ga da yaran mu ka karantawa, Allah mun shaida su ba su isa zunubi ba. Allah, dan karatun da suka, Allah ka ɗauke wani ga masiba. Allah ka ɗauke wani ga masiba. Mai girma gwamna, ƙoƙarin da yake na samu zaman lahiya ƙasa ga, Allah ƙarfafa shi. Masu taimaka mashi, Allah ƙarfafa su. Masu zagon ƙasa ga a samu zaman lahiya ko su ne, Allah ka mana maganin su. Allah ka mana maganin su. Wannan kwamiti da naɗa mai albarka ƙarshen jagorancin kwamishin ƙananan hukumomi, Allah ka mai jagora. Allah ka mai ku jagora. Dan kun ka shiga, Allah ka mai ku jagora. Allah kare ku, ya kare matsayin ku, mai lafiya. Allah kuma sun da aka samu jihar ga na musabaka, Allah ƙara ƙarfafa su. Allah ƙara ƙarfafa su. Allah ƙara lullunka mana. Allah ƙara lullunka mana dan ƙarfin za da ikonka. Allah ka ba mu lafiya, zama lafiya daga ma lafiya. Akwai mai albarka sun ka da kun ka jarta jagoranta mai martaba mai, Allah ka mai jagora. Allah ka mai jagora. Allah ƙara mashi lafiya. Allah ƙara masa lafiya, ko kuma Allah ka mai lafiya. Da lokacin laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anantum harisun alaykum bin rahim fa in tawallaw fa qul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Ma sha Allah kana man sha lam yakul la hawla wala quwwata, alhamdulillah.